Labari da ɗumi-ɗuminsa. Maƙudan kuɗin da aka gani a gidan Emefiele, gaskiya ta bayyana a kan wannan kuɗin, komai ya fito fili ƙarara. An bayyana wata gaskiya mai girma a kan kuɗin da ake cewa an gani a gidan Emefielen. Bayanai sun bayyana ta ko'ina, gaskiya ta fito fili. Ku dai ku daure ku ci gaba da bin mu a cikin wannan bidiyon don jin yadda wannan lamari yake. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele na tsare a hannun 'yan sandan farin kaya wato DSS. 'Yan kwanaki bayan nan wani bidiyo ya yaɗu a social media yana iƙirarin cewa an gano wasu tarin kuɗi a gidan Emefiele bayan an kama shi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Emefiele ne saboda bincike da ake yi a kansa. Wani bidiyo ya bayyana a social media yana nuno wasu tarin kuɗaɗe da ake zargin an gano su ne a gidan Godwin Emefiele, dakataccen gwamnan CBN na Najeriya. A bidiyon mai sakan 26, an gano wasu matasa guda biyu suna ƙirga maƙudan kuɗaɗe na daloli da na'ura. Wani rubutu da ya biyo bayan bidiyon ya yi iƙirarin cewa gidan da aka gano kuɗin na Emefiele ne. Legit Nigeria Hausa ta lura cewa yawancin masu amfani da social media da suka yaɗa bidiyon masu biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne, kamar yadda aka gani a nan da nan. Haka kuma bidiyon da ke nuna dalolin baya ɗauke da sautin murya. Tun a shekarar 2022 ne DSS ke kula da duk wani motsin Emefiele saboda zargin da ake masa na ɗaukar nauyin ta'addanci, zargin da ya ƙaryata da babbar murya. Jim kaɗan bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da dakatar da Emefiele a ranar Juma'a, sai rahotanni suka kawo cewa jami'an DSS sun kama shi. Bayan an kai ruwa rana a ranar Asabar, DSS ta fito ta ce Emefiele na hannunta saboda wasu bincike da take gudanarwa a kansa. 'Yan awanni bayan nan sai aka ga wani bidiyo yana ta yawo a dandalin social media inda yake iƙirarin cewa an gano wasu maƙudan kuɗaɗe a gidan Emefiele bayan an kama shi, jaridar The Cable ta rahoto. Wani bincike da jaridar The Cable ta gudanar kan bidiyon ta gano daga Sudan ya fito. An dai gano cewa an ɗauki bidiyon ne tun a ranar 22 ga watan Afrilun shekarar 2019, lokacin da aka gano damin kuɗi da ya kai dala miliyan 7 a gidan Omar Bashir, shugaban ƙasar Sudan. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.